To haka yake, masu bibiyar mu a wannan kafa ta Hausa News Today, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da muke kawo muku mai suna Ina Mafita, inda muke tattaunawa domin lalubo mafita akan harkokin siyasa da kuma al'amuran da suka shafi zamantakewa da sauran harkokin yau da kullum. Wanda kuma a cikin wannan shirin muna tattaunawa ne tare da Malam Ismail. To Malam Ismail, barka da shigowa, ya kwana biyu, ya harkoki, ya kuma Najeriya?
To Najeriya ga ta.
An ce fa Najeriya, an ce Najeriya sai ɗan Najeriya.
Ga abubuwa kullum da ta caccanjawa.
To amma wannan kalma wai Najeriya sai ɗan Najeriya, ya ne yaƙi ake nufi da Najeriya sai ɗan Najeriya?
shi ne Yadda ake dama al'amuran ne, in ba ɗan ƙasar ba, in ka kawo wani yanzu Ai zai ba rasa yadda al'amuran Amma mutane da suke cikin sun saba yadda al'amuran suke gudana.
wani kanshi zai buga. zai kanshi zai buga yadda abubuwa suke. Shi yasa kuma ɗan Najeriya fa in ya tsinci kanshi a wani wuri, a wata ƙasa, zaka ga suna yin fice.
Eh, a to ai saboda
Saboda rayuwar nan akwai wani gogewa.
Sosai ma, sosai ma gaskiya, saboda in ka kalli yadda rayuwar take gudana, duk da mutanen ke ƙoƙari
Duk da wannan kuncin rayuwar da matsalolin, amma zaka ga still haka ake rayuwa, ba a fasa ba.
Shi yasa duk inda mutum ya fita ya bar ƙasar, sai ka ga ƙoƙarinsa da ƙwazonsa.
Gaskiya ya riga ya ga mutum fa matsaloli ne, tarin matsaloli akan shi, amma duk da haka ba su hana shi gudanar da harkokin rayuwar shi ba. Kuma haka zaka ga zai samu abubuwa na ci gaba sosai, zai kuma samar da gudunmuwa haka dai abubuwan ga
dai da ƙalubale da ake tashi da cikin ƙalubale, amma za ga mutane na ƙoƙari suna zama mutane.
Wato na fahimce ka, eh, sai ga kamar misali ƙalubale ma zai zama matsala ma. Dan da matsala ne, mafi yawancin 'yan Najeriya da sai dai kawai a linke hannu a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san wasu sun ɗauki ƙalubale a matsayin matsala, wasu kuma suna kallon ƙalubalen a matsayin dama.
To sai ai ta rayuwa da shi kawai.
Wanda suka kalle shi a matsayin dama, ai kullum suna ta neman mafita ne. In nan ya toshe, su buɗe can wurin, in nan ya toshe, haka har Allah zai taimake su su dafe, sai su kama hanyar da ta dace.
To Malam Ismail, yau ina ga zamu ɗan taɓa abin da ya shafi siyasa, ganin cewa zaɓen 2027 yana ta ƙara ƙaratowa, wanda kuma kusan kullum idan kana bibiyar labarai da harkokin yau da kullum zaka ga ana samun wato sabbin labarai, abubuwa suna faruwa a koda yaushe. Idan ban manta ba, bayan gabatar da shirin da muka yi wanda na ƙarshe kenan kafin wannan zama da muke yi, abubuwa sun faru wanda kuma in ban manta ba, wato mun ga yadda 'yan siyasa suke ta tsalle daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar. Mun taɓa tattaunawa da kai ma har muke ce maka, to wai shi sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar laifi ne a siyasance? To misali in muka duba yadda suke ta sauya sheƙa, misali a baya-bayan nan mun ga yadda madugun Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fita daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar ADC. To kuma baccin shigan shi ADC, duk da kusan ita jam'iyyar ADC ya shige ta a wani yanayi na rigingimu na shugabanci, musamman tsakanin wato Nafi'u Bala Gombe da kuma shi David Mark. To Kwankwaso ya shiga jam'iyyar a cikin rigingimu da shi da maƙarraban shi da sauransu, kwatsam sai muka ga kuma an kinkimo wata jam'iyya wai ita NDC, wanda tsohon gwamnan jihar Bayelsa Seriake Dickson yake jagoranta. To wani zai iya cewa misali su wannan jam'iyyun adawan da suka fita suka koma ita wancan jam'iyyar, ganin cewa jam'iyya ce sabuwa, har yanzu ma wani ma ka ce NDC ma yana jin sunan sabo ne. To kana ganin misali a wannan gaɓan wato wannan jam'iyyar za ta iya yin tasiri, duk da dai cewa ya kamata mutane su rinƙa kallon mutum ne ba jam'iyya ba, amma kana ganin jam'iyyar za ta yi tasiri a zaɓen da ke tafe?
To ka ga yanzu misali ka kalli lokacin, kusan za a ce a dying minute ne wannan Yanzu ka ga yaushe suka shiga NDC ɗin, yaushe aka tallata ta.
Lokaci ya ƙure.
Kaga yanzu ka kalli lokacin da wa'adin ita INEC ɗin ta ba da, ai kamar ƙarshen wannan watan ne ma kowace jam'iyya za ta ba da ɗan takararta. So kaga in ka kalli yanayin yadda ake ma sauye-sauyen, lokacin ya riga ya ƙure. To yanzu kaga duk da dai su abin da ni na fi tunani, su kamar su Madugu da suke wannan canje-canjen, kamar ba ƙasar ba ce ke gaban su. Suna da shi abin da ni shi na fi fahimta misali.
To amma misali Malam Ismail, idan ba ƙasar ba ce ke gabansu, misali ita wannan fa jam'iyyar ADC da suka baro ta, matsala ne fa suka gani a ciki, wanda kuma su ƙoƙarin da suke su ƙwace mulki a hannun ita wannan jam'iyya ta APC, wato ƙoƙarin da suke yi, idan fa suka ci gaba da tsayawa a wannan jam'iyya ta ADC, akwai yiwuwan cewa bai zama lale ma wato su samu damar ma tsayawa takarar, ganin cewa har yanzu ita fa wannan jam'iyya ta ADC rigingimun cikinta ba wai sun ƙare ba ne.
Shikenan misali.
To kuma ga kai ka faɗa yanzu cewa lokaci ya ƙure, to kaga sai su zauna kawai, kuma suna gudun irin abin da misali kwatankwacin abin da ya faru a jihar Zamfara a lokacin Matawalle. Kaga rigingimun cikin gida ya yi tasiri, wanda da ƙarshe ita jam'iyyar da ta ci zaɓen sokewa aka yi, aka ba ma jam'iyyar da ta zo na biyu. Kusan a haka ne ina ga Matawalle ya samu zama gwamnan jihar Zamfara. Ka ba ganin cewa misali suna tsoron gudun kar irin haka ta faru?
To in ka kalla misali ko da suka tashi yanzu.
Daga ai da NNPP yake. Ko NNPP shi ba rigingimu na cikin gida yasa ya bar NNPP sai ya dawo ADC.
Ita ma akwai akwai
To da ya tashi shiga ADC, ya kamata a yi nazari, ya koyi ilimi Barin sa NNPP ai ko kamun ya shiga ADC, saboda tunda ya sa akwai matsaloli na cikin gida, ya kamata kai nazari, kai bita inda zaka tafi wancan gidan shi bai da matsala.
Kafin ya shiga? To ka san ita wannan rigima ne wanda suna ganin cewa rigima ne wanda kusan wato za a gama shi ba tare da ya ɗauki lokaci ba, sai kuma ya zama na abin ya ƙi ci, ya bada mamaki, wanda kuma ganin cewa shi wannan wanda ya riƙe ma jam'iyyar wuya ake ta kikikaka, Nafi'u Bala Gombe, ai zaka ga misali ɗan siyasa ne wanda ba a ma wani san shi ba ma sai a wannan gaban. To baka ganin misali suna ganin shi Nafi'u Bala Gombe wato bai da tasiri, ba zai iya hana ruwa gudu a wannan jam'iyyar ba, ganin haka ne yasa suka faɗa ita jam'iyyar ba tare da aunawa kamar da ka faɗi ba?
Shi da na gaya maka, shi ai mai hankali ba a dukan shi sau biyu a wuri guda. In ka samu matsala farko, so kar in ka ƙara maimaita wannan matsalar, yanzu ya zama ai ganganci ne, ba wai ba za a kira wannan abin da a matsayin rashin sani ba, saboda ka yi shi ne a bisa ka sani, saboda ya ga irin matsalolin da suka samu a NNPP.
To a kila shi yanda misali bai kalli abin da wani girma kamar yanda sai da ya shiga gani. Ka san an ce mai ɗaki fa shi ya san inda ruwa ke masa yoyo. Ba ka ganin cewa misali tana iya yiwuwa daga waje kafin ya shiga suna kallon matsalan ƙarama ce za a iya magance ta, da kuma suka shiga sai suka ga matsalan babba ce fa, kuma ga lokaci ya ƙure musu?
A matsayin shi na gogaggen ɗan siyasa, shi duk irin waɗannan matsalolin ya san su, kuma ya san zai iya auna iya girman su, zai iya sanin iya zurfin su. So kaga kamun ya shiga ya kamata ya auna zurfin, ya auna zurfin, saboda shi yanzu in ka kalla shi Madugu kullum masoyansa ma ƙara raguwa suke.
Saboda?
Saboda wannan soye-soyen da yake. In ka kalla daga can ya koma can, daga can.
To amma kuma ai mun ga yanda
yana rage maka
mafi yawanci ai magoyan nashi, zaka magoya bayan nashi misali, zaka ga fa duk jam'iyyar da ya je bin shi suke yi. Yanzu misali ina ga 'yan kwanakin nan akwai 'yan wato majalisa da dama an gan da suka fita suka koma jam'iyyar ita NDC, wasu sun fita daga APC, wasu sun fita daga jam'iyyar ADC. To kuma ka ce magoya bayan shi na ta ƙara raguwa, wanda kuma ga ita wannan jam'iyyar NDC kusan a majalisa ta zama ita ne fa jam'iyya ta huɗu wato a jam'iyyun da suke da yawan ƙuri'u. To ba ka ganin wannan misali wani nasara ne jam'iyyar ta samu a dalilin shigan ɗan siyasa irin Kwankwaso?
To yanzu abin da za mu iya fahimta da nasara ita jam'iyyar ta tashi ne Allah kai mu ita lokacin siyasa an yi zaɓe.
To na ba ganin nasara ne wannan?
Ai ba za ka iya gane nasarar ba yanzu. Saboda ai yanzu zaka ga duk kusan 'yan majalisun da zaka ga sun koma, wataƙila can wurin ba samu damar da suke nema ba ne.
Inda suke
Yau eh. To ka san in mutum bai samu damar a inda yake ba, to shi ma zai matsa ne wurin inda za a bashi wataƙila dama. Tana iya yiwuwa duk irin waɗannan abubuwan su ne suka faru da su. Suna ganin tunda can gidan da suke, zaka ga yawancin su masu canja wannan jam'iyyu dama a inda suke suna ganin ba za su samu damar a ba su yiwuwar su yi takara ba.
To Malam Wato a lissafin siyasa, ka san ana ta lissafe lissafe, ina da tun shekarar da ta gabata.
su kuma ba su iya zama ba, dole bar su dan matsa.
Yanzu misali shi Kwankwaso mun ga yanda suka rinka samun zama lokuta daban-daban da shi wato ɗan takarar jam'iyyar wato Labour a 2023, Peter Obi kenan. Wato kusan tare suka shiga ita wannan jam'iyya ta NDC, kuma ana hasashen cewa fa Kwankwaso da Peter Obi akwai yiwuwar su ne za su yi takarar shugabancin Najeriya a wannan jam'iyyar. Wala Allah Peter Obi ya tsaya a matsayin takarar shugaban ƙasa, Kwankwaso mataimakin shugaban ƙasa. To misali kana ganin idan ita wannan jam'iyya ta NDC ta tsaye da Kwankwaso da Peter Obi a matsayin 'yan takara, kana tunanin misali wato wannan haɗin zai yi tasiri wajen kayar da jam'iyyar APC a wannan zaɓe da ke tafe?
To ni dai abin da nake gani, kasa ya kamata su yi nazari, su bibi baya. Ka san ce abin da ke faruwa baya yana da muhimmanci, yana da alaƙa da abin da zai faru a gaba. Idan ka kalli 2015 ma misali, lokacin da aka tsakanin Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan, idan ka kalla sai da duk 'yan siyasan nan manyan jigajigan suka haɗu a wuri ɗaya.
Kafin aka iya.
Da suka haɗu a wuri ɗaya har da goyon bayan wasu ƙasashe daga waje. Amma in ka kalli tazarar Goodluck Jonathan da Muhammadu Buhari, zaka ga tserayya ba ta da yawa. To yayin da kuma su yanzu 'yan takarar suka kashi biyu, su masu neman su faɗa da ita gwamnati mai ci.
Kashi biyu kamar yaya?
So in ka kalla akwai ADC ai.
Amma kuma ADC ai Atiku ne ya rage, shi ma ana sa ran zai koma.
Yanzu ba za mu ce Atiku Abubakar ya koma ba, tunda ADC ta fitar da fom ɗinta har ta ba fara kila sai da ma 'yan takara, tunda ta fitar da jadawalinta. Su kaga tana nan akan kudirinta za ta yi takara.
To amma kar ka manta fa shi Nafi'u Bala Gombe ya fidda sanarwar cewa yana ba da umarni a dakatar da sayar da fom ɗin takara.
To ai
To baka ganin misali wannan rigiman da wasu wato in ta ƙara kunno kai, su Atiku ba ganin su ba su iya komawa su bi su Kwankwaso ba? In suka ga misali rigiman ta ƙi ci ta ƙi
cinyewa. Tafiyar tana da wahala ne.
Saboda ai abin da yake koro da su mafi akasari da wancan jam'iyyar shine maganganu na ƙarfi da ake ganin kamar Atiku Abubakar shi zai takara. Saboda duk jam'iyyun abin da suka dogara da shi shine consensus za su yi, ba za su yi
To ai ba ma batun ma ƙarfi na Atiku, mafi yawanci zaka ga har da rigimar, wato rigimar da ake ta yi, wanda kuma jam'iyyar ka san cewa misali lokacin da INEC ta ba da kowace jam'iyya su miƙa list na 'yan takarkaru, lokacin ya wato kusan ƙure, wanda kuma jam'iyyu wato gab suke da su fara gudanar da zaɓukan fidda gwani, wanda kaga wannan consensus da aka fara kusan kamar wani mataki ne na rage aiki, inda ba a samu daidaito ba, kaga za a zo a yi wannan shi zaɓen. To yanzu misali a wannan gaban da lokaci wato kusan ya kusa ƙure ma wato su waɗannan wato jam'iyyun, to kana ganin cewa misali su Atiku Abubakar da su Rotimi Amaechi, ka tunanin misali in lokaci suka ga zai ƙure ba za su koma su haɗa ƙarfi ba, ganin cewa misali kafin ma a kai ga wannan a fito da ita jam'iyyar NDC ɗin su fara shiga, ai an ga yadda suke wani gangamin taron jam'iyyun adawa a Ibadan na jihar Oyo, inda kuma a wannan taron sun bayyana cewa a fa wannan gaban ana buƙatar jam'iyyar adawa mai ƙarfi kafin fa iya tunkarar jam'iyyar APC. To kuma a wannan lokacin zaka ga kusan sun yi maganin cewa jam'iyyar ADC da sauran jam'iyyu za su fi da takarar shugaban ƙasa ɗaya. To baka ganin misali ko da Atiku da Rotimi Amaechi da sauran 'yan takarkarin ba su koma sun haɗe a jam'iyyar NDC ba, baka tunanin misali kowa a jam'iyyar shi ba su iya misali tsaye da ɗan takara ɗaya su haɗu su mara mishi baya? In aka yi hakan, baka ganin cewa misali shi ma wani haɗin kai ne koma bayan misali a cikin an rabu, wannan ya fi ɗan takarar shugaban ƙasa, wannan ya fi ɗan takara?
In ka kalla, shi ne na gaya maka su, in ka kalli waɗannan mutanen uku, su ne suke ta ba ma kansu wahala wuri guda.
Da
Da shi Atiku Abubakar, da shi Peter Obi, da kuma Kwankwaso.
Eh, suna ba kansu wahala.
Shi ne, bari baka misali. In ka kalli 2023, da kansu ya haɗu, da wataƙila suke kan mulki yanzu, ba da wani magana ake yi daban. So amma suka kasa su haɗu. Ka lura har zaɓe yana matsuwa, kullum za ka ganin Atiku da Obi duka ana tattaunawa, har akwai lokacin da ga rumors ma na fito a ce an tattauna, wani ya janye mu wani. So amma a wancan lokacin suka samu wannan matsayin. So har yanzu in ka kalla su 'yan ɓangaren Obi har yanzu suna ganin Obi ne kamata a ba matakara, ba kowa ba. Haka 'yan ɓangaren Atiku suna ganin Atiku shi fi cancanta da ya takara, duk da dai shi Kwankwaso kadarin shi ya riga ya nuna tasirinsa, ya riga ya nuna wannan takarar da ya riga ya nuna tasirinsa, yanzu ba za a kawo shi a cikin waɗanda ma ya kamata
wanda zai takarar shugaban ƙasa. Amma kuma ba ganin cewa yana tasiri a arewacin Najeriya?
Arewa misali, ai yayi zaɓe 2023, ai wannan zaɓen ya bayyana ƙarfinsa ne. Da a ce lokacin da haƙuri aka yi wannan majar, da har yanzu ana ganin shi da wani ƙarfi sosai. Amma wannan fitowar da yi
Wato kai yanzu kana ganin cewa Kwankwaso idan za a yi zaɓe wato ba zai iya kawo arewacin Najeriya ba?
Yana da wahala gaskiya, saboda a shi ne ga maka an yi fara ta nuna ai zaɓen da aka yi 2020.
Amma fa ita wannan ƙungiyar Kwankwasiyyan fa, a nan Kaduna fa akwai 'yan Kwankwasiyya.
Eh to ai Shi ne gaya maka da aka yi Kwankwasiyyar a 2023, na 'yan Kwankwasiyyar suke sun yi maja da wani.
akwai su a sauran jihohi.
Ai kaga lokaci ya fito su bayyana Kwankwasiyyar su. Sai bayyana wani wuri ɗaya ne kawai Kwankwasiyyar take da tasiri mafi ƙarfi, kuma a nan wurin ta nuna tasirinta. Su kaga yanzu in ka kalla har yanzu tafiyar da ake yi, su waɗannan mutanen guda uku, shin ai da fahimtar juna za su iya daidaita kawunansu. So duk gewaye-gewayen da ake, na gaya maka, in ka tafi da duk 'yan Obi wanda suke tafiyan Obi, za su gaya maka shi Obi shi fi cancanta ya takara. Shi ma har gobe akan haka.
To a yanzu zaka samu a wannan jam'iyyar ta NDC kusan hasashen da ake kenan. To baka tunanin misali aka tsaye da Obi a matsayin ɗan takara, Kwankwaso a matsayin mataimaki, baka tunanin misali wannan haɗin za ta iya yin tasirin da za ta kawo ma APC matsala?
Shi ne nake gaya maka yanzu. Ai ƙarfin yana, ana buƙatar ƙarfi ne mai ƙarfi sosai da zai iya tunkarar wannan Ai shi ne gaya maka.
Da shi wannan ƙarfin Ko ƙarfin iko kake nufi ne ko ƙarfin aljihu?
Ba ikon ba, shine ai ana tunƙaho da su mabiya ne. Ko Obi in ka ɗauke shi, har yanzu mutanen arewa ba su gamsu da Obi ba, suna ƙalubalanta akan Obi. In ka kalli zaɓen da aka yi, ai addini ne tasiri wurin zaɓen Obi. So yanzu kuma addinin zai iya tasiri wurin ya zaɓe shi. Shine kaga siyasar ta ɗan canja.
Ba kamar wancan ba.
Yawwa, to shi kuma kan Kwankwaso a can wurin su yana da wani ɗan naƙasu da suke ganin kamar yana da wani ɗan ƙabilanci shi ma.
Mutumin arewa.
Yawwa, eh, kaga irin waɗannan abubuwan. So duka kowane ɓangare in ka dawo nan, an arewa suna kallon Obi a matsayin akwai wani abu a cikin zuciyar shi na wannan tsohon tarihi da suke ganin kamar yana so ya cin masa. So kaga aiki ne a gaban su babba.
To yanzu misali in na fahimci Malam Ismail, jam'iyyun adawa wato sai dai bayan da suka iya kenan da ita wannan jam'iyyar.
A'a, za su iya, shi daga baka za su iya yi.
In su ta yaya?
Shi yawwa, shine maganar da muke nake maka, idan suka koma suka yi nazari abin da ya faru a 2023, 2025, sai kai nazari akan shi, sai ka zo ka kalli 2023, sai ka haɗa su wuri guda.
Sai ka gane ƙarfin da kake da buƙata yana da yawa sosai. Dole ka ga waɗannan jigajigan da za su iya tattaruwa wuri guda, su samu murya ɗaya, su haɗu wuri guda wurin bada ɗan takara.
Amma fa kar ka manta fa, ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki kusan ita ke da gwamnoni mafi rinjaye a Najeriya. To ta yaya kake ganin jam'iyyun adawa za su yi tasirin da za su kayar da su a zaɓe?
Yau to su jam'iyyun adawa shine gaya maka abin da za su yi wurin yin primaries ɗinsu. Ya kamata su nuna sanannun mutane nagartattu wanda su al'umma za su yarda da su. Saboda
To ina suke? Bacci mafi yawanci mun ga yadda duk wasu fitattu a jihohi za ga suna ta komawa jam'iyyar APC mai mulki.
A'a, shi ne ga maka, a'a, ai idan in ka dawo a cikin al'umma akwai nagartattun mutane wanda za ka iya tsamo su har yanzu suna nan, wanda suna cikin jam'iyyar, wasu har yanzu ba su gama bayyana sosai ba. So idan aka tsaye da irin waɗannan, saboda yanzu zaɓen dole ne yi ma alaƙa ne da talaka kai tsaye.
To yanzu misali aka tsaye da irin waɗannan mutanen, ka san mafi yawancin fa irin waɗannan mutanen da kake magana, yanda siyasan ta koma ta kuɗi, akwai su dai waɗanda rashin kuɗin kusan shi ne ya sa zaka ko sun shiga takarar zaka ga ba su da wani tasiri. To in an ɗauko su, kai ka tunanin misali in ba su ɗan fidda kuɗi sun ɗan ma mutane hidindimu da wasu abubuwa ba, ka tunanin za a zaɓe su?
Eh, a'a, akwai yiwuwar, muna sa ran Allah da, saboda ai idan mutane suna da kusanci da talakawa sosai, su wannan kusancin da alaƙa zai tasiri sosai, saboda ai talakan yana ji a jika.
Amma kuma zaka ga mafi yawanci talakan ai wasu suna cewa misali an sha su sun warke, sun ga yanda misali a zaɓen 2015, 2020 da 19 a sun ga yanda misali suka jajirce jam'iyyar APC ta kai ga gaci, kuma su zaka ga talakan suna ƙoƙari jam'iyyar APC bata yi musu abin da suka yi tsammani ba, wanda wasu ma zaka ga saboda fushi suna cewa su ba za su sake yin zaɓe, wasu kuma suna cewa su kawai zaɓe kawai wanda ya ba su kuɗi za su zaɓa, wanda bai ba su ba su zaɓe su ba. Kamar misali sun ɗebe tsammani. Kaga ita jam'iyyar APC ai babu kuɗi misali, hasali ma shi ɗan takarar marigayi Muhammadu Buhari, hasali ma talakawan sun tara musu kuɗi To baka ganin misali rashin gamsuwa da ita mulkin APC a wancan lokacin ya sa talakawan ba za su ƙara ba ma wata jam'iyya irin amanar da suka ba ita jam'iyyar APC ba?
aka zaɓe shi. Eh, shine yanzu ai in ka kalla abin da ake ta ƙoƙari ake kira ga talaka, shi ya daina yin jam'iyya ya mutu. Su kaga idan Allah ya taimake mu talakar ya fahimta a kiraye kiran da al'umma suke ta yi, ya fahimta, saboda da yawa wasu kuma in ka tafi in ka tuntuɓe su zaka san ce maka suna ƙoƙarin yanzu su fahimci wane ne mutum na gari.